أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shafi mai albarka, ma'ana My E-Grassroots. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen yaren Larabci, musamman ma abin da ya kama tun daga huruful hija'iyya, ma'ana baƙaƙe na Larabci, yadda ake rubuta su, yadda ake furta su, ake bambanta su da sauransu, da dai sauran abubuwa, har ma da wasu kalmomi ɗaiɗaiku da ma'anoninsu. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya, ma'ana darasi na farko kenan, ad-darsul awwal, darasi na farko, mun fara gabatar da haruffa na Larabci tun daga alifun har zuwa ya'un da dai sauran abubuwa, duk wannan mun yi a can. Sannan muna tunatar da ‘yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan mutum wannan shafi, to ya taimaka ya yi subscribing, sannan ya danna alama ta ƙararrawa, saboda wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, domin ya samu ya bi wannan darasi kamar yadda ya dace. Har kullum akwai like, mutum ya yi liking, domin wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, mu fahimci abin da muke yana taimaka ma mutane kuma suna jin daɗinsa. Idan akwai tambaya akan abin da mutum bai gane ba ko kuma shawara yake so ya ba mu, to akwai comment, mutum zai iya commenting. Kada a manta, idan mutum bai bi sauran darussa ɗin ba, tunda waɗancan su ne asalin tushen inda muka fara kenan, ya yi ƙoƙari ya kalli waɗannan videos da muka ɗaura a ƙarƙashin wannan dai shafi ɗin My E-Grassroots ɗin, akwai duka videos ɗin. Sai ya yi bitan wannan karatu da muka ɗaura. Idan akwai abin da bai gane ba, zai iya tambaya, insha Allah za mu waiwayi wannan. A yau kuma insha Allah za mu fara darasi na biyu kenan, ma'ana lesson 2, ad-darsu thani kenan. A nan za mu fara nuna yadda ake rubuta baƙaƙe ɗin, tunda a baya mun nuna, mun koyar da sunayensu, nan kuma za mu nuna yadda ake rubuta su. Daga nan kuma sai mu zo mu fara abin da ya shafi haɗa baƙi, wasila da dai sauransu. To insha Allah yanzu za mu fara. Na'am. To, idan mutane ba su manta ba, insha Allah, wannan dai shi ne alifun, kowa ya san sa, mun riga da mun faɗe shi, kuma ga shi mun rubuta shi ta Hausa domin mutum ya samu sauƙin riƙe shi. Wannan shi ne alifun. Sannan yadda ake rubuta shi kuma ga shi nan bai da wani wahala, kawai layi ne mutum zai ja haka, sai ya ja hakan nan. Wannan shi ne alifun. Sai mutum ya kama ta nan, sai ya ja shi haka. Idan mutum yana so zai iya yi ta ƙasa, to amma gaskiya wannan shi ne mafi sauƙi. Ana jan shi ne kawai in ka kama alƙalaminka, ma'ana biro ko fensir, kawai sai ka ja layi haka. Wannan kuma shi ne ba'un, shi ma ba wani wahala ba ne da shi, shi ma ga shi nan kawai mutum zai kama daga nan sai ya yi haka, sai ya yi haka, sai ya masa ɗigo. Wannan shi ne ba'un. Sai mutum ya yi haka, bayan ya yi haka sai ya yi ɗigo. Shi ma in mutum yana so zai iya kamawa daga hagu, to amma abin ya zama wani abu ne hakan nan ka faro daga hagu. Abin yadda ake yi gaskiya wanda ya fi shi ne ka kama ta nan sai ka ja hakan nan sai ka masa ɗigo. Wannan shi ne ba'un. Sai ta'un, shi ma ga shi nan kamar ba'un ɗin ne, shi ma za ka fara ta nan, in ka ja shi haka sai ka masa ɗigo guda biyu. In ka ja haka sai ka masa ɗigo guda biyu. Shi ma in kana so za ka faro ta hagu hakan nan, to amma gaskiya abin ya zama wani abu hakan nan. Mafi inganci shi ne ka faro daga nan, Ka ja shi haka sai ka masa ɗigo. Wannan shi ne ta'un. Sai tha'un shi ma ga shi nan kamar ta'un ɗin ne, za ka ja shi hakan nan sai ka masa ɗigo ɗaya, biyu, uku. Wannan shi ne yadda ake tha'un. Ka ja shi haka sai ka masa ɗigo ɗaya, biyu, uku, ko kuma ka faro daga nan ka yi haka sai ka masa ɗigo ɗaya, biyu, uku. Duk yadda ka yi dai za ka faro daga nan ne. Wanda ya fi shi ne in ka ja haka sai ka masa ɗigo ɗaya, biyu, uku. Wannan shi ne tha'un. Kada a manta, idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing, zai taimaka a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya yi bitan wannan. Sannan mutum ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi, mu fahimci kenan mutane suna jin daɗinsa kuma yana amfanar da su. Sai jimun shi ma ga shi nan yadda ake shi ne, za ka fara ta nan, idan ka yi haka sai ka ja shi haka sai ka masa ɗigo. Idan ka yi haka sai ka dawo hakan nan sai ka masa ɗigo. Wannan shi ne jimun. Za ka fara daga ina? Daga nan haka sai ka ja shi haka sai ka masa ɗigo. Wannan shi ne jimun. Sai ha'un shi ma kamar jimun ne, sai dai bai da ɗigo. Shi ma ga yadda za ka yi, ka faro daga nan ka ja shi hakan nan sai ka dawo da shi. Wannan shi ne ha'un. In ka ja shi haka sai ka dawo da shi. Wannan shi ne ha'un. Sai kha'un shi ma bambancin su ɗigo ne kawai. Za ka faro ta nan, in ka ja shi hakan nan sai ka dawo haka sai ka masa ɗigo. Idan ka ja shi haka sai ka dawo da shi haka sai ka masa ɗigo a sama guda ɗaya. Wannan shi ne kha'un. Kada a manta, idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi liking sannan ya danna alamar ƙararrawa bayan ya yi subscribing. Wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan akwai darussa da muka yi a baya masu muhimmanci, asalin tushen abubuwa mun yi su a cikin wannan shafi My eGrassroot. Mutum ya yi ƙoƙari ya waiwayi waɗannan darussa ɗin ya kalle su. In akwai abin da bai gane ba sai ya yi tambaya a comment section. Bismillahirrahmanirrahim. To a darasinmu na baya, bayan mun nuna yadda ake rubuta alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, ga shi nan yanzu kuma za mu yi shi a aikace. Ga alifun, mun ce mutum zai fara daga sama sai ya ja shi haka, ya ja shi ƙasa. Wannan shi ne yadda ake alifun. Yaya mutum zai yi? Zai faro daga sama sai ya ja shi ƙasa. Wannan shi ne yadda ake alifun. Daga nan kuma mun yi ba'un, shi kuma yadda ake yi shi ne mutum zai fara daga nan ya ja shi zuwa nan sai ya masa ɗigo a ƙasa. Wannan shi ne yadda ake ba'un. Daga nan kuma sa'un, shi ma mutum zai yi kamar ba'un ɗin ne, zai fara daga dama zuwa hagu haka sai ya masa ɗigo guda biyu. Wannan shi ne ta'un. Daga nan kuma sai sa'un, mutum zai yi haka kamar ta'un ɗin shi ma haka sai ya masa ɗigo guda uku. Wannan shi ne yadda ake sa'un. Daga nan fa sai jimun, mutum zai yi haka, ya faro daga nan zuwa haka baya sai ya ja shi haka sai ya masa ɗigo. Wannan shi ne yadda ake jimun. Daga nan sai ha'un, shi ma mutum zai faro daga nan ya ja shi zuwa baya sai ya ja shi ya yi haka ba tare da ɗigo ba. Wannan shi ne yadda ake ha'un.
Daga nan muka zo muka rubuta yadda ake kha'un, shi ma kaman su ɗin ne, sai dai ɗigonsa yana da ɗigo guda ɗaya a sama. Mutum zai fara daga nan ya ja haka, sannan ya yi haka, sai ya masa ɗigo. To wannan shi ne yadda ake kha'un. Ga su nan, waɗannan su ne haruffa da muka nuna yadda ake rubuta su. Ga shi nan, wannan alifun, wannan ha'un, wannan ta'un, wannan kha'un, wannan tha'un, wannan ba'un, wannan jimun. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un. Masha Allah. Kada a manta a yi subscribing, a danna alamar ƙararrawa. Wannan yana ba da dama a tunatar da mutum, a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi.